Rauda ta matso ta ƙaraso wajen ta zauna da hirar da ita, ba su lura da sanda motar gidansu ya shigo ba. Sai suka hango ya Awwal yayan Rauda ya tinƙaro su. Rauda ta miƙe da gudu ta je ta rungumi yayanta, yana ƙarasowa miƙa wa Haisam hannu suka kashe, ya ce, "Malam, malam, haka kake da ɗaliban nan naka a gabana kuna hira, kuna rera hira?" Haisam ya murmushi ya ce, "Ban kwana muke yi, kasan daga yau shi kenan ba zan da ba." Awwal ya ce, "Wai har kun gama bautar ƙasan ne?" Haisam ya ce, "Ƙwarai kuwa, fama nake da kai ka zo ka dinga yi mana ko da kwana 2 ne ka ƙi, to gashi ne ma na gama. Allah ya yi min komawa gida, daga yau mun zama ɗaya." Ya ce, "Lallai kuwa, shekara kamar kwana ce yanzu kam. Kamar yau ne fa muka kawo ka, kamar za ka yi kuka, kai baka san ƙauye ba." Haisam mutum tsire da dariya ya ce, "Gashi kuwa na saba yanzu har bana jin daɗi za mu rabu da ɗalibaina." Nan dai Auwal ya samu ‘yar kujera ya zauna shi ma, da ke gwanin wasa da yara ne. Mutane da yawa suka dinga hira da ɗaliban nan suna zolayarsu, da ƙyar Haisam ya ɓamɓaro shi daga wajen ɗaliban nan. Auwal da zolaya ya samu yara yana ta zolayarsu, musamman Hanan, duk da ma bai san yadda take ba. Wannan kenan. Haisam ma yana ta mata wasa wai ita Balarabiya ce, ta koya musu yarensu, yana ta tambayar ta me ake cewa yaro da Larabci. Ta yi dariya ta ce, "Ban sani ba." Shi a tunaninsa ta ƙi faɗa masa ne kawai, bai san ita ba Balarabiya ba ce. Auwal ya miƙe ya ce wa ɗaliban, "To ragowar kwanaki da ƙanzo na tafi, tunda kun zama 'yan kwantai ba a zo ɗaukar ku ba." Ya kalli Hanan ya ce, "Ke 'yar ƙasar Yemen, jirgin ƙasar ku bai zo ba ne ke ma mun tafi mun barki, sai kin fi kowa yin kwantai, saboda ke ba 'yar ƙasar mu ba ce." Hanan ta ƙyalƙyale da dariya, sauran ɗalibai suka ce, "Mu ba ma cikin kwaki, kuma mu ba ma cin kwaki sam, ba mu ma san yadda ƙanzo yake ba, Allah ya sawwaƙe, kuma mu ma yanzun nan za a zo ɗaukar mu." Haka wasa dariya aka dinga yi da Auwal har suka rabu. Hanan Haisam na gefe yana kallon su yana dariya, ya ce da Hanan, "Ke ma ɗauko jakarki ki zo mu tafi. Na riga na yi musu sainin ke da Rauda, mu tafi kawai." Auwal ya ce da Hanan, "A ke da na ce sai kin fi kowa yin kwantai, ashe tare za mu tafi da ke ko? A filin jirgi za mu ajiye ki kenan a Kano?" Hanan ta yi dariya ta ce, "Oho, ni dai ban yi kwantai ba." Haisam ya ɗauki jakar Rauda saboda nauyi ba za ta iya ɗauka ba, ya kai ya sa mata a mota. Auwal ya ce, "Hanan, kawo ke ma in taya ki tunda ba ki da ƙarfi, don na san a garin ku ba ku cin tuwo sai ‘yar gurasa da zuma." Hanan dai murmushi kawai take, murna take yi da ba giza ba za a tafi a bar ta ba. Za su wuce Kano da ya Haisam, Rauda da Hanan su je su shiga mota. A gidan baya suka zauna. Haisam da Auwal suna gaba. Ya Haisam ne yake tuƙawa, Auwal yana zaune a gefe ɗaya. Suka nufi gate ɗin fita. Ɗalibai na ɗaga musu hannu har suka tafi. Rabon Rauda da ta yi wa Hanan magana tun jiya, yau ko magana ba ta yi mata ba, saboda tsabar tana kishi da ita, wai saboda ya Haisam yana ji da ita, ita ma ya ce ƙanwarsa ce. Yanzu kuma ta ga ‘yan uwantaka ta tabbatar mata a motarsu, ya Haisam zai wuce da ita gidansu ma. Ta kalli Hanan ta yamutsa fuska ta ce, Ke ma Kano za mu je da ke kenan? Dama a Kano kike, baki taɓa gaya mana garinku ba. Hanan ta yi shiru ta rasa amsar da za ta bata. Haisam ya ce, eh Rauda, da ita za mu je Kano. A gidan kuma za ta zauna, kin ga sai ku dinga karatu a gida tare ko? Rauda ta ce, sai ka ce ba su da gida, ai gidansu ma za a neme ta. Cikin raɗa Hanan ta ce, babu wadda zai neme ni, ni ba za ni gida ba. Ta madubi Haisam yake kallon bakinta, ya yi murmushi kawai. Haisam ya nufi hanyar cikin Kazaure. Auwal ya dubi Haisam ya ce, a'a Haisam, ina za mu je? Mu da za mu kama hanyar Kano. Haisam ya ce, cikin gari za ni, akwai wacce za mu ɗauko. Ba su tsaya a ko'ina ba sai ƙofan gidan uwar biyu, dama a shirye take. Suna aiko yaro ya yi sallama ya ce, in ji Malam Haisam. Nan take kuwa ta fito. Ta fito da gilenta, daman a shirye take tsaf. Bayan sun gaisa, Haisam ya ce da Rauda su matsa mata ta zauna. Suka matsa ta shiga ta zauna a kujeran baya, sannan suka gaishe ta dukkaninsu. Haisam ya ja mota suka tafi, bai tsaya ko ina ba sai babban tashan Kazaure. Ya samu waje a bakin tasha ya tsaya yana juyawa, ya kalli uwar biyu da Hanan ya ce, to a nan za ku hau mota ko? Uwar biyu ta ce, eh, akwai mota har babban mutum. A nan uwar biyu ta yunƙura za ta fita, ta juya ta kalli Hanan wacce ba ta da niyyar fita, ba ta ma san da ita za a fita ba. A tunaninta uwar biyu ce kawai za ta sauka, ita kuma su ƙara gaba su tafi Kano. Sai ta ji uwar biyu ta ce, to Hannatu, fito mu tafi ko? Cikin ruɗani Hanan ta juya ta kalli Haisam don jin abin da zai ce, sai ya rasa me zai ce mata. Kawai ya sunkuyar da kansa ƙas ya kasa magana. Ya fito daga motar ya buɗe butu ya ɗauko jakar Hanan. Nan da nan kwandastan mota suka zo suna cewa, babura za ku hau ne ko kuma? Uwar biyu ta ce, motar babura za mu hau, sai kuma mu sauka a babban mutum. Haisam ya miƙo wa kwandasta kuɗin da za su kai su babban mutum da jakar Hanan. Uwar biyu ta ce, af, har yanzu Hanan bata fito daga motar ba ne? Haisam ya leƙa cikin motar bayan sun fito da ita. Yana kallon Hanan bai ce mata komai ba, ta sunkuyar da kai cikin sanyin jiki. Ta janyo jakar littattafan school bag ɗinta ta rataya, ta juya ta kalli Rauda tana kalli ya Auwal ta ce, na tafi, sai an ku. Rauda ta yi murmushi ta ce, au, har da ke za ku shiga motar haya? Kin fasa zuwa Kano ne? Hanan ta gyaɗa kai kawai sannan ta fito. Ya Auwal yana yi mata wasa yana cewa, af, ashe dai ke 'yar ƙauye ce ma. Motar babura za ku hau ko? Hanan ta fita ba tare da ta ba shi amsa ba. Haisam da Hanan su ma suka shiga cikin tasha. Daman uwar biyu da kwandasta ɗaya sun ɗauki jakar sun shige cikin tasha. Motar bus ce wacce bai fi mutum huɗu ba a cikinta. Uwar biyu ta zauna a kujerar baya, aka sa jakar Hanan a but. Hanan ta je kusa da uwar biyu ta zauna, jikinta ya yi sanyi ƙalau kamar marar laka a jikinta. A tashe yake kamar wacce za a kai ta lahira, hankalinta ba gidansu ba. Haisam ya zagayo ta windo da uwar biyu take zaune don ko kuɗi ya miƙa mata ya ce, ga wannan kuɗi, kuɗin mota ne, don kar ku matsu ki biya kuɗin kujerun ke da ita. Bayan na bar ku ku kaɗai sannan ki fito ki shiga Aishalle supermarket kafin mota ta cika ki siyo wa Hanan sabulun wanka, wanki, man shafawa da na gashi Biskit, alewa da sauran abubuwan da za ta yi wa 'yan gidansu tsaraba. Ya sake ɗebo wasu kuɗi masu yawa ya ce, wannan kuma in kin je, da zarar hutu ya ƙare, ya rage saura kwana 2, to ki je ki taho da ita, ki kawo ta gidanki. Zan zo in ƙara yi mata sayayya na mayar da ita makaranta. A cikin kuɗin ki ba wa mahaifinta na kashewa, ki gaya masa lallai hutun nan kwana 42 ne aka ba su. Da zaran kuma hutu ya ƙare za ki zo ki ɗauke ta. In ji ni za ki ce ki sanar da shi kalaman da za ki gaya masa masu kwantar da hankali. Kada ya hana ta dawowa, kin san tsofaffin nan namu. Ki ce ke ce uwar ɗakinta, a wajen ki take, makaranta ta haɗa ku. Ki ce ina gaishe shi da kyau. Uwar biyu ta yi godiya sannan ta yi san barka kamar yadda ta saba. Ita aka ba wa kuɗi ko a jikinta. Ta sa a jakanta ya ɗauko wasu kuɗi ya miƙa wa uwar biyu ya ce, ki saya wa Hanan sarƙa da ƴan kunne na GL mai kyau. Ki bata. Uwar biyu ta ce, kai ai kuɗin ya yi yawa Malam Haisam. Duk a cikin waɗannan kuɗin za a yi sayayyan nan zai rage kuma. Ya ce, babu komai, na gode uwar biyu, Allah ya sa ka da alkhairi, Allah ya kiyaye hanya. Ta ce, amin malam, mun gode. Sai ni ne da godiya. Ya zagayo jikin wundon da Hanan ke zaune, ta yi tagumi da langwabar da kai a jikin wundon mota. Hawaye ne ke zubowa daga idanunta ɗaya bayan ɗaya. Haisam ya kalle ta yayin da kamar zuciyarsa za ta fashe don tsananin tausayinta. Ya yi ƙarfin hali ya ce, Hanan, kukan me kike yi? Don kawai an yi hutu za ki tafi gida? An ce miki cewa uwar biyu za ta je ta barki ne? Za ta da ta ɗauko ki, kin ji ko? Zan zo in miki sayayya na mai da ke makaranta. Yanzu idan kika je gida kina kuka, baba zai ce wahala kike sha a makaranta, ba zai bari ki dawo ba. Amma ki nuna wa baba makarantar da daɗi, ga ladabi da biyayyar da ake koya muku, ga karatu da abinci wadatacce, shi da kansa zai ce ki dawo, kin ji ko? Hanan ta gyaɗa kai ta share fararen hawayen da suke zubowa daga idonta. Ya ci gaba da cewa, ki yi haƙuri a duk lokacin da iya abu take yi miki abu. Sai an yi hutu ne, da zaran hutu ya ƙare uwar biyu za ta zo ta ɗauke ki ta kawo ki makaranta. Sannan kullum ni zan dinga zuwa makaranta da kaina ina duba ki in kin dawo. Kuma ki ci gaba da zuwa makarantar Islamiyya, kin ji ko? Kina duba littattafanki na makaranta boko don kar ki manta, kin ji? Allah ya kiyaye hanya Hanan. Ya juya ya tafi. Muryar ta na rawa ta rushe da kuka. Ya juyo ya tsaya cak yana kallon ta. Ya rasa me zai ce mata, sai ya juya ya tafi da sauri yana mai tsananin damuwa da takaici. Kukan zuci kawai yake yi ba tare da ya ce da su Auwal komai ba. Ya shiga mota ya fara tuƙawa. Can Rauda ta nisa ta ce, ya Haisam, dama Hanan Fulanin Daura ne ko ba Daura za su ba? Haisam ya ɗan murmushi kawai. Auwal ya ce, Haisam, ka cika shige-shige, ina ka samu wannan yarinya? Har da kakanta kuma? Haisam ya ce, wai shige-shige ne? In shige-shige ne ma ai ban kai ka ba. Na ga daga zuwanka ƙasan nan har ka san su Naja'atu Suleiman, kuma ban san ma inda ka santa ba har ka samu adireshin ta, balle ni da na yi shekara a makarantar. Auwal ya ce, a'a to ya isa. Zabiya a baya ta buɗe kunnuwa tana ɗaukar rahoto. Haka dai suka yi hira jifa-jifa har suka isa Kano. Haisam yana magana babu abin da yake tunawa sai halin da Hanan za ta kasance a gidansu. Lallai kuwa. Zuciyarsa cike da tausayinta, kulle-kullen yaya zai ci gaba da taimakonta yake gani, gashi kuma Ya bar makarantar har cikin har abada. To fa, har suka isa Kano a Nasarawa GRA Suleiman gidan su Haisam yake. Suka shiga cikin katafaren gate ɗin gidan, mai gadi ya buɗe. Bayan da Auwal da Rauda sun shiga sun gaisa da Hajiyar Haisam, suka yi musu sallama, suka nufi suka tafi suma domin nasu inda za su je. Bayan sun tafi, Alhaji Shitu Muktar sunan mahaifin Rauda kenan, mahaifiyarsu kuma Hajiya Jamila sunanta. Alhaji Shitu Muktar haifaffen garin Kano ne, ɗan unguwar Kabara. Tare da suka yi firamare da sakandare. Mahaifin Haisam abokinsa ne tun suna yara. Hajiya Jamila kuwa mahaifiyarsu Rauda mutumiyar Chadi ce. Ya aure ta ne. Allah ya albarkace su da ‘'ya'ya uku. Ya Auwal shine babba, wadda ya kammala karatun likitansa a Amerika, yanzu cikakken likita ne. Sai Anti Rahama, Anti Ramla, wacce ta gama sakandare ɗinta wannan shekarar, tana jiran sakamakon jarabawarta ta wuce jami'a. Bayan nan a cancara bikinta da angonta Haisam, sai ta fara karatu a gidanta. Sai ‘'yar autarsu ita ce Raudat, wacce yanzu take ajin farko a sakandare. Tsantsar 'yan boko ne, ‘ya'ya uku sun ishe su rayuwar duniya, suna ba su cikakkiyar kulawa da tsananin so da ƙauna. Allah ya yi musu arziki mai yawa, don haka a daula suke ta ko'ina, suna cikin hutu. Ba su fi shekara 2 da dawowa Najeriya ba, kasancewar Alhaji Shitu Muktar yana aiki a can ƙasar Amurka a matsayin shine jakadan Najeriya a Amurka, ambassador. Don haka duk a can suka yi karatunsu. Har mahaifiyarsu Hajiya Jamila a can ta haɗa digiri ɗinta. Al'amarin Hanan da uwar biyu kuwa, bayan tafiyar Haisam, sai uwar biyu ta yi sauri ta sauka daga mota ta je ta yi wa Hanan sayayya kamar yadda Malam Haisam ya umarce ta da ta yi. Ta dawo cikin mota da sauri, ta iske mota dai bata cika ba. Bayan mota ta cika, suka kama hanyar tafiya. A hanya uwar biyu ta ci gaba da lallashin Hanan, tana ba ta baki. Da ƙyar ta yi shiru da kukan da take yi. Ta daɗe sannan ta soma jin labarin Hanan da dangantakarta da Malam Haisam, saboda tsananin kulawa da ta ga yana yi mata. Cikin oyoyo, cikin wayo da dabaru irin na manyan mata irin su uwar biyu ta dinga bugun cikin Hanan tana son jin labarinta. Abinka da yarinya da kuma neman agaji da take yi ta ko'ina, ta fayyace wa uwar biyu komai daga farko har ƙarshe. Uwar biyu ta ji tausayinta matuƙa, ta tausaya wa Hanan. Ta sake jimami, ta jinjina wa Malam Haisam, bai san bata san jihadin da yake yi ba. Da ta ji abin, ta tausaya ta kuma jinjina masa bisa jihadin da ya yi saboda Allah na taimakon Hanan. A garin babban mutum suka sauka, aka sauke su da jakarsu. Tun daga nan suka sauka, Hanan ta fara faɗuwar gaba, ta zo garin da babu jin daɗi a cikinsa. Uwar biyu ta lura da hakan, sai ta yi ta bata baki tana kwantar mata da hankali. Ƙawayen Hanan maza da mata 'yan gari suka baibaye ta suna kallonta, wasu kuma suna shishshige mata, har rububin yi mata magana suke yi. Masu ɗauka mata jaka da masu ɗaukar wasu abubuwa nata duk dai. Samarin garin kuwa sai kallon Hanan suke yi, gani suke yi kamar ba Hanan ba ce. Ta yi jawur da ita tsaf-tsaf. Babban mamakin ma kambas ɗin da ke ƙafarta suke kallo, na cewa takalmin 'yan bol ta sa. Wasu na cewa ina, na faretin sojoji ne. Mamaki ya ishe su yadda aka yi Hanan ta zama haka kamar wata baturiya a wata guda. Nan da nan yau na kyau na zuba duk cikin garin nan. Duk wacce take cika da batsewa babu mai kyawun Hanne a yadda suke kiranta.
Nan fa samari kowa ya hau cewa gaskiya tawa ce, tawa ce, wancan na cewa na riga ka. Ƙawayenta da yawa sun ƙudiri niyyar su ma sai sun bijire wa iyayensu an kai su makaranta irin na Hanan don su ma su goge su yi jawur haka. Kafin Hanne ta ƙarasa gida, labari ya kai cikin gidansu an ce ga Hanne can zuwa, ta zama fara ƙal kamar baturiya, ita da wata tsohuwa. Farin ciki ya cika mahaifinta, ya yi wuf ya fito ƙofar gida ya tsaya yana murna yana jiran ƙarisowar Hanne 'yar boko. Buɗar bakin Iya Abu kuwa sai cewa ta yi wataƙila ma ciki ta yi aka yi mata a makarantar, shi yasa ta yi haske. Don Hanne ba fara ba ce ƙal. Surutu dai kala-kala na hasada da baƙin ciki barkatai suka dinga yi wa Hanne. Na doso ƙofar gida na hango mahaifinta, sai duk na ga murna ta lulluɓe su. Hanan ta ƙarasa da sauri ta je ta rungume mahaifinta kamar yadda ta ga su Nusaiba sun yi wa mahaifinsu, sai hawaye suke yi ita da mahaifinta. Iya Abu a tsakar gida ita da 'ya'yanta, babu wadda ya amsa wa uwar biyu sallamar da ta yi mai. Kallonta na kallo sai Malam Habu ya ce, shigo kawai, ai ba za su amsa miki sallama ba. Ya shiga ya ɗauko tabarma da sauri ya zo shimfiɗa mata ta zauna a sanyaye cikin mamaki da irin wannan tsana da aka yi wa wannan 'yar ƙaramar yarinya wadda ma yake santa an tsane shi. Hanan ta je gaban Iya Abu ta durƙusa ta gaishe ta, ko amsawa ta ƙi, ta juya ta gaishe da yayyanta 'ya'yan Iya Abu kenan, su ma suka watsa mata abin da mahaifiyarsu ta yi. Uwar biyu da take riƙe da baki ta ce, "Oh Allah, bayan Allah, me ya zafi Hanan nawa? Hanan nawa take? Don Allah ku yi mata ‘yar fara'a mana, ko da za ta ji sanyi. Yanzu babu ɗokin nan na tsawon kwanaki da kuka yi ba ku ganta ba. Nan dai ai darajar idona ni da nake baƙuwa za ku rage mata har sai na tafi." Suka yi ta akan uwar biyu. ‘Ya'yan na yi ta miƙe ita ma ta juya ta kalli Hanan wacce ta ƙame a jikin katanga tana maƙyarƙyata. Hawaye yana zuba daga idanunta, ta san yau duka da zagi ne kaɗai za ta sha, kuma Allah ne kaɗai ya san iyakan wadda za ta sha. Hawaye ya ƙwace wa uwar biyu ta ce, Hanan, ki yi haƙuri, wuya ba ta kisa. Ko an ƙi ko an so gidan ubanki ne, duk inda kika je sai kin zo gidan dole. Iya Abu ta ce gidan ubanta ne kuma zamansa ya gagare ta. Idan na so ba Malam Habu ba, ba ita ba, ba yadda za su yi. Ya yi jigum ya kasa kunne yana sauraron ta ya kasa magana. Tashin hankali ya ishe ni saboda yana tausayin Hanan ya sa wahala za su ci gaba da linka mata. Ga wani Allah ya rufa mata asiri ta yi kyau. Uwar biyu ta fita, Malam Habu ya bi ta. Hanan ta tashi ta bi su da sauri. Uwar biyu ta sa gefen gyale tana share hawaye ta ce, Allah yana nan malam, ni ‘yar aiki ce. Malam Haisam malamin da ya karɓe ta a hannunka ɗin nan. Malam Habu ya katse ta ya ce, eh na gane shi, ki yi mana godiya da kyau da kyau, na gode madalla. Ta sa hannu ta ɗauko biro wai amin ta ɗauko kuɗi mai auki ta ba wa Malam Habu ta ce, Malam Haisam ne ya ce a baka wannan, naka ne na ƙashin kanka, ba na makarantar Hanan ba ce. Da zaran hutu ya ƙare kuma ita da kanta za ta shirya, ni kuma zan zo na ɗauke ta. Malam Habu ya yi shiru yana sauraron uwar biyu, sai girgiza kai yake yi kawai yana mamakin wannan tara ta arziki da Haisam yake yi musu. Yana faɗin, ashe akwai masu halin sahabbai a duniyan nan masu kyauta da dukiyarsu ga mabukata irin Haisam. Malam Habu ya ɗago kai ya kalli uwar biyu ce, ke ma da ya aiko ki, ki riƙe mana amana, Allah ya saka miki da gidan aljanna, da shi ne kaɗai abin da zan iya miki addu'a a hidiman nan da kika yi mana.
matsayinki na mai aiki. Allah ya sa haka. Allah ya bashi mai yi masa. Mun ji daɗi, mun gode. Ni ina nan wata rana na gaza bacci, ina tunanin ko yaya 'yar baba, ko me take ci a makaranta. Na bar ta babu abinci, ashe tana can ta fi ni ƙoshi. Kalli yadda ta yi ɓulɓul da ita, alhamdulillah. Mai gari ya aiko da garin kwaki a karo na biyu da su rabin kwano, sai kuɗin mota zuwa Kazaure, ya ce in kai mata makaranta. Wallahi matan nan tawa ta ɗaga garin kwakin nan da kuɗin mota sai ta sulalo. Ina bacci ta zo ta sace su duka da kuɗin motan da ledan garin kwakin ta tsiyayar a ƙasa. Na je na shaida wa mai gari abin da ake ciki na rashin mutuncin da ta yi min. Hakan ya sa ya ishe ni na samu kayan gwamnati ina wadaƙa da shi, su babu ruwansu. Ya dai sa ‘yata ce in bar yunwa ta kashe ta. Na yi kuka da hawayena, na zo na zauna na haƙura, sai addu'a na dinga yi, na aika mata da addu'a daga nan Allah ya haɗa ta da nagari mai bata. Allah ya amshi addu'ata, gashi ba mu girbe amfanin gona ba domin shi ne kawai nake tinƙaho da shi. Babu komai a aljihuna. Uwar biyu ta ce, kai so haka kake rayuwa malam? To ni dai shawarar da zan baka, dan Allah dan Annabi, dan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, duk rintsi duk wuya, ka toshe kunnenka ko me za ta ce game da karatun Hanan. Kar ka cire ta daga makaranta, babu sisinka, ba kai za ka kai ta ba, ba kai za ka biya komai ba. Ni da kaina zan zo na ɗauke ta, kuma ni zan rinƙa dawo da ita in hutu suka samu hutu. Kawai kar ka hana ta saboda karatu, shi zai farfaɗo da Hanan ta samu ‘yancin kanta, ta ji daɗin rayuwarta nan gaba. Amma azabar ta yi yawa. Malam Habu ya ce, da gudu kuwa zan bar ta, ai ni ba don za a ce na sayar da ‘yata ba, ko a ce na kai ta birni tana iskanci, da ko hutu za a yi sai dai ta dinga yi a gidanki. Amma yanzu kowa yana ji a rediyo an yi wa 'yan makaranta huɗu fyaɗe, wasu kuma an ce ba a gansu ba. Hanne ba za a fara tsitsiye ni da tambaya